Bayan godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, buwayi gagar misali, mai kowa mai komai, yau muna 19 ga watan 5, shekara ta 1446, wanda hakan ya yi daidai da 21 ga watan Nuwamba, shekara ta 2024 a jerin shekarun Girigori. Karatunmu na yau shine karatu mai namba na 134 a cikin littafin Sunanu Abi Dawud, wallafar Abu Dawud da Suleiman ibn Ash'as As-Sijistani al-Azdi, rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a wa askanahu Allahu fasiha jannatihi. Har yanzu muna nan cikin babukan da ya ta kulla mana daban-daban akan hukunce-hukuncen sallah. Babin da muka kwana a ciki, babi na 147, mai taken babu salatu man la yuqima sulbahu fi ruku'i was sujud. Babu da muka ji ko muke kan jin hukuncin mutumin da yana sallah amma baya miƙar da gadon bayansa a lokacin da ke ruku'i ko lokacin da ke sujjada. Duk da yake cewa mun ci karo da wasu hukunce-hukunce gwargwadon yadda shi Abu Dawud da yake ziraro mana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan babi, to amma ƙashin bayan da ya sa ya kawo waɗannan hadisai duka shine kafa dalili akan wannan matsala gwargwadon abin da ya cafa na wata gaba da cewa hakan na gwada manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Za mu tashi kan hadisi na 859. قال المصنف رحمه الله تعالى: قال حدثنا وهب بن بقية عن خالد عن محمد يعني ابن عمرو عن علي بن يحيى بن خلاد عن رفاعة بن رافع بهذه القصة قال: إذا قمت فتوجهت إلى القبلة فكبر، ثم اقرأ بأم القرآن وبما شاء الله أن تقرأ، وإذا ركعت ضع راحتيك على ركبتيك وامدد ظهرك. وقال: إذا سجدت فمكن لسجودك، فإذا رفعت فاقعد على فخذك اليسرى. Wannan hadisin Abu Dawud ya rawaice shi ta hanyar malaminsa Wahab ibn Baqiya daga Khalid, shine Khalid ibn Abdullah al-Wasiti da aka fi sani da laƙabin At-Tahan, daga Muhammad dan Amr, shine Muhammad dan Amru dan Alqama dan Waqqas al-Laythi, daga Ali ibn Yahya ibn Khallad, daga Rifa'ata ibn Rafi' bi hadhihi al-qissa. Wannan ma dai ci gaba ne da kissar Khallad ibn Rafi' al-musii'u salatihi, wanda mun ji ta hanyoyi guda uku, ko da ta hanyar Abu Huraira, ko kuma ta hanyar shi karan kansa Khallad ibn Rafi, ko kuma ta hanyar dan uwansa Rifa'atu ibn Rafi az-Zuraqi radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi ya gyara masa sallah, bayan ya gwada sallar manzon Allah ya ce bata yi ba, ya sake zuwa yayi, ya ce masa: "Irji fa salli fa innaka lam tusalli", kuma kai sallah, wannan da kai baka yi sallah ba. Ƙarshe ce: "Ya manzon Allah, iya abin da zan iya kenan, kwatanta min ya ya kamata na yi wannan sallar." A satin da ya gabata mun ji gaɓoɓin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa masa cewa kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, wanda a wancan lokaci na ambata mana cewa wasu daga cikin malamai sun cafi duk abubuwan da manzon Allah ya ambata a matsayin su ne abubuwan da dole a yi su a cikin sallah ko wajiban sallah. Amma wasu malaman ba sa ganin haka, shi yasa ma wasu daga cikin abubuwan da aka ambata wa shi al-musi'u salatihi, ba wani daga cikin mazhabobin nan da ya ce gaba kaza Wajibi ne, balle ya zamto cewa duk abin da aka ambata masa wajiban sallah ne. Abin da yake mafi zamtowa daidai, Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa masa bayanin sallah dalla dalla, sai dai kawai wani lokaci kaga marawaci ya ambato mana wasu gaɓoɓi, mai yiwuwa dalilin da ya saka ya kawo hadisin kenan, sai ya share wasu gaɓoɓi. Wani lokaci kuma sai ka ji wata ruwaya ta bullo mana da wasu abubuwa, wanda na shasha faɗa mana a wannan majalisi cewa yana daga cikin abin da ya sa malamai wani lokaci ka ga hadisi guda sun kawo shi da tsawo, wani lokaci kuma su kawo shi gajere, gwargwadon nishaɗi ko kuma munasabar da ya sa suka ambace shi. Za ka ga a wasu ruwayoyin na almusi'u salatihi ba ma sallah kaɗai ba, tun daga alwala manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauko masa da bayani. Ya ce daga Rafi, Rifa'at ibn Rafi bi hadhihi alqissa, fa qala, yake cewa ciki sai ya ce: idza qumta fatawajjahta ila alqiblati fakabbir. Idan ka tashi zaka yi sallah, sai ka fuskanci inda Ka'aba take, wacce ita ce alƙiblar musulmai, sai kai kabbara wacce ake cewa kabbarar harama. Thumma qra'a bi ummil qur'an, sannan ka karanta Fatiha, wa bima sha Allahu an taqra, da kuma abin da Allah madaukakin sarki ya so ka karanta bayan Fatiha. Kun ga a wasu ruwayoyin sai aka ce masa summa qra'a bima tayassara min alquran, ka karanta abin da ya sawwaka maka na alqur'ani, wanda ya sa wasu daga cikin malamai suka ce wannan na gwada cewa ashe karanta Fatiha ba dole ba ne ba, amma gashi ya zo cikin ruwaya ingantacciya, nagartacciya, ruwayan Abu Dawuda. Bayan Abu Dawuda ma Imamu Ahmad ya rawaci wannan lafazi cewa a hadisin al-musi'u salatihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: thumma qra'a bi ummil qur'ani wa bima sha'a Allahu an taqra, wa idha raka'ta fada'a rahatayka ala rukbatayka. Manzon Allah ce in kuma kayi ruku'i, sai ka ɗora tafukan hannunka akan gwiwoyinka, wamdud zaharaka, sai ka miƙar da gadon bayanka, wanda shine ya zamto kamar wato makwafi na cewa da manzon Allah yayi la salata liman lam yuqima sulbahu. Ba a so mutum ya dungura yayi ƙasa yana kallowa a kafafunsa ta baya, ko kuma ya zamto cewa ya ɗaga kansa haka. Ana so wato gadon bayansa ya miƙe yadda in an ɗora wani abu ba zai dingire ba. Wa ƙala, ya ce: idza sajadta famakkin li sujudika. Sannan kuma idan kai sujada, sai ka tabbatar kayi, ka tabbata kayi sujudar kai sosai, wanda zuwa gaba kaɗan za mu ji ruwayoyi me ake cewa yin sujada sosai, ko mu ce manzon Allah a gwargwadon abin da ya zo a ruwayar gaba, ba ma kawai ya faɗa masa ba, ya ma faɗa masa yan abin da in yayi shi ne za ce tamakkana min sujudihi. Wa idza rafa'ta faq'ud ala fakhdhika al-yusra. In ka dago daga sujjada ko, sai ka zauna akan cinyarka ta haguna, sai kuma ka kafe kafarka ta damana, kai irin zaman da ake ce masa al-iftirash ko at-tawarruk. Al-iftirash shi ake ce masa al-iftirash, wanda wannan zama ban sani ba ko a wancan karatun na ambata muku cewa mazhabar Imam Ahmad da Imam Shafi'i, Hanabila da Shafi'iyya suna ganin cewa a zaman farko, in sallah mai zama biyu ne, mai tahiyya biyu ne, a zaman farko ana so a ringa yin at-tawarruk. Imam Shafi'i ya ce da zaman farko da zama na biyu duka za a yi at-tawarruk ne, yayin da Imam Ahmad ya ce a zaman farko za a yi at-tawarruk, amma a zama na biyu za a yi al-iftirash. Yayin da Malikiya kuma suka ce a'a, Malikiya suna tare da Imam Ahmad cewa a zaman farko za a yi tawarruk, a zama na biyu ma za a yi mai a tawarruk. A zama a Malikiyance babu al-iftirash a ra'ayin Imam Malik, da ke cewa wasu daga cikin malaman Malikiya ba sa ganin haka. Duka dai wannan na faɗe shi ne saboda majalisi ne na ilimi, amma kowane irin zama kai a sallarka, sallarka ta yi, sai dai a ce ka fi dacewa da sunnar Manzon Allah In kai zama kaza a gurbi kaza, ko kuma in kai zama iri na kaza, ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kamar misali mutumin da yayi at-tarabbu a zama irin zaman harɗewa ɗin nan, ko kai tsuguno kamar inda kare yake tsuguno, ba za a ce baka da sallah ba, amma za a ce kayi laifi a cikin sallarka, wanda kuma laifi a cikin sallar yana ragewa ita sallar farashi. Tunda na ce ya sha faɗa mana, kuma ba ni na faɗa ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa cewa mutane za su shiga sallah, amma kowa da irin abin da zai fita da shi na lada. Kada ka ɗauka daga zaran a bayan liman mun ce Allahu akbar, za a rubuta wa kowa lada 25 ko lada 27, gwargwadon abin da yake a cikin sallar. Wannan general lada ne da ake ba wa kowa da kowa. Sannan kuma sai a dubi sallar kowa, wanda ya fi nutsuwa a ba shi ladan nutsuwa, wanda ya sallar bulbuli sai a ba shi ladan bin liman kaɗai, saboda bai samu makin a gurbin nutsuwa ba. Wanda ya tasbihi da yawa ya fi wanda ya kaɗan, wanda ya ja karatu ya fi wanda ya yi gajeren karatu, wanda ya ibada da yawa ya fi wanda ya yi ibada kaɗan. Hadisi na gaba: قال حدثنا معمل ابن هشام قال حدثنا إسماعيل عن محمد بن إسحاق قال حدثني علي بن يحيى بن خلاد بن رافع عن أبيه عن عمه رفاعة بن رافع عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذه القصة، قال: إذا أنت قمت في صلاتك فكبر الله عز وجل، ثم اقرأ ما تيسر عليك من القرآن. وقال فيه: فإذا جلست في وسط الصلاة فاطمئن وافترش فخذك اليسرى، ثم تشهد، ثم إذا قمت فمثل ذلك حتى تفرغ من صلاتك. Wannan hadisin malaman Abu Dawud shine Mu'ammal ibn Hisham daga Isma'il, shine Isma'il ibn Ibrahim ibn Miqsam, wanda aka fi sani da Ibrahim ibn Ulayya, daga Muhammad ibn Ishaq, daga Ali ibn Yahya ibn Khallad ibn Rafi', daga babansa Yahya ibn Khallad ibn Rafi', amma daga baffansa Rifa'ata ibn Rafi'in, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma da bayanin wannan kissar, saboda kissar ai an ambace ta. Abu Dawud sai ke gutsire mana wato farkon labarin, saboda kowa ya ji bayani, saboda don gudun kada a yi ta maimaitawa, sai ya kawo mana gabar da yake so ya ciro a cikin wannan ruwaya. Mai yiwuwa babu ita a ruwayar baya, ko yana so ya zo da wani sabon bayani ne. Kala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: idza anta qumta fi salatika, idan ka tashi za ka yi sallarka, fakabbirillaha azza wa jalla, sai ka yi kabbara wa Allah azza, wanda ya zamto buwayayye, wa jalla, wanda yake maɗaukaki. Thumma qara'a ma tayassara alayka min alquran, sai ka karanta abin da ya sawwaka maka na alqur'ani. Kaga a nan gurin ba ambace Fatiha ba balle sura. Saboda haka wanda ya ce wannan dalili ne akan cewa karatun Fatiha ba dole ba ne ba, sai mu ce ya kuskure, saboda man hafiza hujjatun ala man lam yahfaz, wa man sami'a hujjatun ala man lam yasma. Wanda ya ji zance hujja ne akan wanda bai ji ba. Ba za ka ce kawai ad-dalilu adamun naql, cewa dalilin ka akan ba a yi kaza ba shine ba a rawaito ba. A'a, adamun naqli la yadullu ala al-adam. Dan ba a kawo baya gwada cewa ba a yi ba. Shi yasa muka ce waɗancan da suke cewa hadisin Abu Humaid, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ba ambace ɗora hannu akan hannu a ƙirji a sallah ba, wannan yana gwada ba sunna ba ne ba. Muka ce a'a, ko da yayi a gaban sahabban manzon Allah guda 10, amma ai wannan baya gwada cewa wani daga cikin sahabban bai nakaltu ba. Mun kawo ruwayoyi cewa Wa'il ibn Hujr cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci haka. Wa qala fihi, kun gana ma ya ce a cikin dai wannan hadisin kuma sai manzon Allah ya ce, wanda yake gwada cewa ashe ya bar mana wata gaba bai ambato ba. Fa idza jalasta fi wasati salati, idan ka zauna a tsakiyar sallah. Wannan wani zance ne da ake nufin zaman tahiya, don nan ne tsakiyar sallah, sallar da take da raka'a huɗu. Fatma'in, sai ka nutsu, Waftarish fakhidhaka, sai ka shimfiɗa cinyarka al-yusra ta hagu, thumma tashahhad, sai ka yi tahiyya. Thumma idza qumta famithla dhalika hatta tafruga min salatika. In ka tashi raka'a ta gaba, za ka yi ta yin haka har sai ka kammala sallarka. Shine mai karanta abin da ya sauka na Alkur'ani, sa'annan idan ka zo zaman tahiya ka shimfida kafarka ta hagu, sannan ka kafe kafarka ta dama. قال حدثنا عباد بن موسى الختلي قال حدثنا إسماعيل يعني ابن جعفر قال أخبرني يحيى ابن علي بن يحيى بن خلاد بن رافع الزرقي عن أبيه عن جده الرفاعة بن رافع أن رسول الله صلى الله عليه وسلم فقص هذا الحديث قال فيه: فتوضأ كما أمرك الله ثم تشهد فأقم ثم كبر، فإن كان معك قرآن فاقرأ به، وإلا فاحمد الله عز وجل وكبره وهلله. وقال فيه: وإذا انتقصت منه شيئا انتقصت من صلاتك. عباد ibn Musa al-Khuttali, malamin Abu Dawud, wannan hadisi ya ji daga Ismail ibn Ja'far, daga Yahya ibn Ali ibn Ja'far ibn Khallad ibn Rafi' az-Zuraqi, daga babansa Yahya, shi baban Yahya shine Ali ibn Yahya ibn Khallad, daga kakansa shine Khallad ibn Rafi' az-Zuraqi, shi kuma daga Rifa'ata ibn Rafi'in, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Fa qassa hadha al-hadisa, sai ya bashi labarin wannan hadisi. Labarin dai farkon kissar kenan. A ciki da manzon Allah ya zo gyara masa sallah, sai ce: fatawadda kama amaraka Allah, sai ka yi alwala kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya umarce ka a cikin Alƙur'ani. Ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqassa hadha alhadith qala: fatawadda kama amaraka Allah thumma tashahhad. Sa'annan ka tabbata kai tahiyya ko thumma tashahhad. Anan gurin sai kai la ilaha illallah. In ba ku manta ba, cikin lafazan du'aul istiftah akwai mai lafazin la ilaha illallah, wacce ba lafazin Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya ba. Na ambata mana cewa babu wani zikiri face gurbinsa sai ka samu salo daban-daban daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa'aqim thumma kabbir, sa'annan kai me kai kabbara. Fa'aqim, sai ka tsaya. Thumma kabbir, sa'annan ka yi kabbara. Fa in kana ma'aka qur'anun faqra bihi. Ku duba ku ji wani ƙarin zance. Manzon Allah bayan ya ce ka karanta Ummul Kitabi ko ka karanta abin da ya sawaka, sai ko manzon Allah ya sake cewa in kana da wani rabo na Alqur'ani sai ka karanta. Saboda wannan ya fi shafar waɗanda suka shiga musulunci yanzu, ko kuma waɗanda ga su su musulmai ne, la'alla har sun girma amma ba su iya karatu ba. Kada ka ce da wahala kan ya samu. Ai mun ji a lokacin siyasa ba akwai wasu 'yan shekara 60 da suka karanta Fatiha ba, amma da ƙyar ta jiyu. Wannan bayan Allah ba zai fa hana su shiga aljanna ba. Kada wani dan ya ji wani yayi kuskure ko ya kauce ma daidai, shikenan kai shi wuta. Mu addinin mu ba addinin raba mai kaula sai ba ne ba. So muke yi kowa ma ya shigo. Kawai abin da za mu ce masa, in gemu bai hana wasa ba, haka ba shi hani ga bidar ilmu. Ilimin duniya, ilimin dini su ne iliman na neman mu, su ne iliman na azima ne, duka wanda ya nema ya samu. Hata manya-manyan mutane da manya-manyan sarakuna da manya-manyan 'yan boko da manya-manyan mawadata da kowa da kowa da bai samu damar karatu yana yaro ba, wannan baya gwada cewa karatun musulunci ya tsere masa. Domin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yawa daga cikin sun fara karatun addini ne suna manya-manya, suna da shekaru da yawa. Wani lokacin da aka turo Annabi sallallahu alaihi wasallama shekararsa ta fi 60, irin su Hassan bin Thabit. Wasu kuma sa'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na irin su Uthman ibn Maz'un, irin su Hisham bin Hakim bin Hisham, duka 'yan tsarakun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Wasu manzon Allah ya fi su da 'yan shekaru, shekara 2 kamar Sayyidina Abubakar, wani kuma manzon Allah ya girme shi, wani ya girme manzon Allah. Amma a haka suka haddace Alkur'ani, a haka suka haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani hadisi da ke yawo cikin mutane, mutane sun ɗauke shi cewa wani abu ne yankan wuka haka abun yake. To wannan hadisin dama can ba na annabi ba ne ba, cewa hifzul gulami saghiri kan naqshi ala al-hajri wa hifzul rajuli ba'da ma yakbur kal kitabati ala al-ma. Haddar yaro ƙarami kamar zane ne akan dutse, haddar babba bayan ta ya girma kamar rubutu ne akan ruwa. Amma da gaske ne cewa lalle yaro yana ƙarami yafi saurin ɗaukan karatu. Har ma ai akwai nasiha daga Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri cewa ta'allamu qabla an tusawwadu, ku yi maza maza ku koyi karatu tun gabanin ba a naɗa ku shugabanci ba. Daga zanan kola dan aka baka gafata wala a masallaci, wallahi sai ya ɗauke lokacin ka, balle a baka liman, balle a baka shugaban ƙungiya, balle a saka wani assignment babba. Amma in Allah ya taimake ka kana yaron ka samu karatun, to shikenan in an girma kuma sai a ta amfani da mutane da karatun. Wa man fatahu ta'alim waqta shababihi fakabbir alaihi arba'an liwafatihi. Duk wanda lokacin karatun sa ya wuce, yana yaro bai yi karatu ba, yana saurayi bai karatu ba, in ka gan shi a gaban ka yi masa kabbara raka'a huɗu, rayayye ne amma matacce a dai duniyar ilimi. Amma wannan baya hana mutum ko bayan ya girma har ya yi fice a duniyar ilimi. Na taɓa ba ma 'yan uwa labarin Ibn Hazm. Imam Zahabi ya ba da labarinsa a cikin Siyar A'lamin Nubala da ya zo tarjamarsa cewa Ibn Hajar al-Asqalani, Ibn Hazm al-Zahiri ɗan sarki ne, babansa shine wazirin Andalus, kuma bai damu da karatu ba, yana shagaltuwa da harkokinsu na sarauta da jagoranci. To wata rana ya zo masallaci bayan sallar la'asar, sai ya shiga zai zauna, sai wani ya ce masa, haba bawan Allah, ya zaka zauna? Baka ji manzon Allah cikin hadisin Abu Qatada al-Ansari Ar-Rib'i ibn Hirash cewa manzon Allah ce idza dakhala ahadukum al-masjida fala yajlis hatta yusalliya rak'atayn. Idan ɗayan ku ya shiga masallaci, kada ya yadda ya zauna sai ya yi sallah raka'a biyu. Saboda haka fasara ma'a dalil, saboda haka sai ya tashi yayi raka'a biyu, saboda an ce masa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Washe gari wani abu ya sake kawo shi masallaci, sai kuma ya ci karo da ɗan malikiya, irin ɗan malikiya na tamutun malikiya. Kusan a cikin mabiya mazhabobi akwai 'yan tamutunta, kamar wanda wani ya ce wai ana malikiyun ma hayaitu wa in amutu wa nasihati lin nasi an yatamalaku. Ce ya ce shi gawa sama an ga ka ce gawa na gawata ba malikiyar gawa ce. Saboda haka Ibn Hazm na shigowa, sai aka ce masa zai raka'a biyu kamar yadda ya jiya, sai ce ya ce masa, kai bawan Allah zauna, yanzu bayan sallar la'asar ne, baka ji hadisin Uqbah bin Amir manzon Allah a cikin sa ya ce na Rasul sallallahu alaihi salati ba'd al-asr hatta taghriba ash-shams. Manzon Allah ya hana a yi sallah bayan la'asar har sai rana ta faɗi. Sai ce to shikenan, sai kuma wasa da kwakwalwata, wannan ya buga ni can, wannan ya ce min can, dan menene? Dan kuna gane ban yi karatu ba, kawai ku gwada min ina makaranta yake. Kawai sai ya fasa sarautar, sai ya shiga harkar karatu, har ya zamto cewa ya kwarance sosai akan harkar karatu. Allah ya bashi kwanya, Allah ya bashi fasaha, Allah ya bashi basira, ya karanta fannonin musulunci daban-daban. Tunda wannan shine a dalilin shiga sa karatu, sai ya zamto cewa ya shiga da niyyar baya malikiya baya shafi'a, kawai shi dalili shine mazhabarsa. Wannan ya saka har yayi zahiriya ta yi yawa. Ya zamto cewa wani lokaci in kaji yana raddi wa ƴan mazhaba, ka ɗauka cewa kamar wato ba ma da malamai yake ba, saboda sun saba wa dalili, kuma komai nasa a zahiriyance yake. Wannan ya saka wani lokaci aka sami wasu daga cikin ƴan tabbatin malikiya, saboda yadda yake taɓa su, ransu ya ɓaci, suka je maktabarsa gaba ɗaya suka ƙona, suka cinna mata wuta gaba ɗaya, littafan da ya tara ko yake karatun suka ƙone. Da ya zo ya gani sai ce aikin banza, wa in tahriqul qirtas la tahriqul ladhi tadammanahu al qirtas bal huwa fi sadri yasiru ma'i haythu istaqallat raka'ibi wa yanzilu in anzil wa yudfanu fi qabri. Yace wa in tahriqul qirtasa, in kun kona waɗannan takaddun, la tahriqul ladhi tadammanahu al qirtas, ba za ku iya kona abin da ya tara abin da waɗannan takaddun suka tara ba. Me kenan?
Al-ilmu wai haka ma fi sadri tajma'uhu hifdhan wa fahman wa idrakan fidaka abi. Ilimi ba komai ba ne ba, shine abin da ka haddace. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilma wa ma yajhadu bi ayatina illa adh-dhalimun. Ayoyin nan fa a kirazan waɗanda aka ba su ilimi, Allah madaukakin sarki ya cusa wannan karatun gaba ɗaya a ciki. Ko kun san cewa addinin musulunci shine addinin da kaɗai ake haddace littafinsa, kuma shine ilimin da gaba ɗaya ana so a wato dogara a haɗa tsakanin hadda da me da fahimta. Duk wani ilimin da yake ba na addini ba, sai dai ka ce mutum ya gane ko ya fahimta ko ya ɗan haddace wasu me formulas, amma ya zamto ka sa wani littafi ka haddace shi, a ba zai yiwu ba, sai a addinin musulunci, musamman Qur'ani. Shi ma kuma laqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min mudakkir. Amma ko lauyoyi ko injiniyoyi ko wasu daga cikin masana wani fanni ba su haddace ilimin su, sa dai sana sa da kiyaye policy. Kuma ana yi ana dan dubawa. Muna ganin yadda muka je asibiti wani lokaci likita kuma da ɗan littafai a me a gabansa, amma malamin addini in dai ya tsaya ya karantu, ko akan hanya ka tambaye shi, zai ce maka eh, wa dalilu qawluhu ta'ala. Wannan daga cikin mu'jizar da Allah subhanahu wa ta'ala yayi wa karatun addinin musulunci kenan. Saboda haka ƴan uwana, alayka bil hifzi dunal jam'i fil kutubi, dunal jam'i lil kutubi, dunal jam'i lil kutubi, fa inna lil kutubi afatun tufarriquha. Al ma'u ya littafi na da irin nasa matsalolin. Al ma'u yaghriquha, ruwa zai iya zuwa ya ci littafin. Wan naru tahriquha, wuta za ta iya konawa. Wal fa'ru yakhriquha, kuma a bera ma zai iya yagawa. Wal lisu yasriquha. Shi yasa wani ce idza lam takun hafizan wa'iyan fajam'uka lil kutubi ma yanfa'u, tahduru bil jahli fi majlisin wa ilmuka fil baiti mustawda'u. Saboda haka ɗaliban ilimi sai a haddace ko a tasawwadu, ta'allamu qabla an tusawwadu. Mu koma karatun mu. Fatawadda kama amaraka Allah. Mu dawo zuwa karatun mu. Ba daidai ba ne fa irin fita daga cikin karatu, saboda yakan shattata ƙwaƙwalwa. Allah ya gafarta mana. Fatawadda kama amaraka, asali abin da ya fi dacewa shine mu tsaya kan karatu. Fatawadda kama amaraka Allah, sai kai alwala kamar da Allah madaukakin sarki ya umarce ka. Thumma tashahhad fa aqim thumma kabbir, fa in kana ma'aka qur'anun faqra bihi. In akwai alqur'ani tare da kai, ka haddace wani abu na alqur'ani, don ko cikin sabon manzon Allah ba kowa ya haddace alqur'ani ba. Ko cikin sabon manzon Allah kaɗan ne suka haddace alqur'ani, ba wasu wanda ba su haddace ba su suka fi yawa. Wa illa fahmadillah azza wa jal. Malamai, Malam Abdulkadir, masu harkar sabon musulunta, idan yau musulun ya musulunta, in ka ce zan yi ci a in taqasta min salatika, bawan Allah, idan kai sallah ya zamto aka samu wato tawaya a cikinta, to fa kai da kanka ne ka wato yi tawaya wa sallar taka. Saboda haka wasu suna sallah ana karɓa, amma sallar ba cikakkiya ba ne ba. قال حدثنا أبو الوليد الطيالسي قال حدثنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب عن جعفر بن الحكم قال حا قال وحدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن جعفر بن عبد الله الأنصاري عن تميم بن محمود عن عبد الرحمن بن شبل قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن نقرة الغراب وافتراش السبع وأن يوطن الرجل المكان في المسجد كما يوطن البعير. هذا لفظ قتيبة، هذا لفظ قتيبة. Ko yan wana, wannan hadisin Abu Dawud yana da malamai guda biyu, ya kuma juya isnadin. Na sha faɗa muku ya ake juya isnadi ko. Qala hadathana Abu Walid at-Tayalisi ne Hisham ibn Abdul Malik at-Tayalisi, daga Al-Lays ibn Sa'ad, daga Yazid ibn Abi Habib, daga Ja'far ibn al-Hakam. Fa hawala sanada, sai kuma ya kawo hanyar ta biyu. Qutaybatu shine Qutayba ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif al-Thaqafi al-Baghlani Abu Raja, daga Lays ibn Sa'ad, daga Ja'far ibn Abdullah al-Ansari, daga Tamim ibn Mahmud, daga Abdurrahman ibn Shibl. Ku riƙe karatun. Malaman Abu Dawud akwai Abu Walid at-Tayalisi, sannan kuma akwai Qutayba ibn Sa'id. Qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an naqratil ghurab. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana sallah kamar wato otan kurciya. Al-ghurab shine hankaka. Mu in ana hausar muna cewa kotan harka shine inda ake, in aka ce kotanta ana nufin irin yadda take caccakan cin abinci. Tunda kun san dukkan dabbobi masu alminqar, irin masu bakin nan wanda suke cin abinci, Ta hanyar wato caka daga bakin su. Ai kaga ba wai sukan kafa a kansu ne su sha ruwa ko su ringa ci kamar da dabbobin da suke ba su da minqar suke yi ba. Yanzu in akuya ci abinci, ai za ga ta kama ko da ciyawa ne, in kare zai ci nama zai kama nama ne ya riƙe ta ci. Amma idan misali kurciya ko hasbiya ko kaza ko zakara zai ɗauki tsaba, za ga yana mai caccaka ne. To za ka yi caka guda ɗaya baya tsayuwa sai ya mai sai ya ɗaga, ko nutsuwa baya yi. Shine manzon Allah ya hana mutum ya ringa yin sallah an naqa wa iftirashi sab'i. Ko manzon Allah ya hana mutum ya ringa zama a sallah irin yadda dabbobi masu kaiwa sura, suna ke asabu, wanda suke kaiwa sura, irin su kare da irin su kerkeci, irin su damisa, duk za ga har kura ma duka yanda ake iqa ɗin nan, yanda kare yake zama za ga su ba haka suke zama. Wa an yutina ar-rajulu al-makana fil masjid. Hakan nan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana mutum ya ajiye gurbinsa a masallaci, ya zanto cewa wannan gurinsa ne, ba wani wanda ya sai ya zauna sai shi. Kama yutinul ba'ir, kamar yanda alba'iru shine aljamal, raƙumi yake mai da gurin zamansa, domin saboda yanda shi yana sauka ta gwiwa ne. Ɗabi'ar raƙumi baya cika durƙusawa sai ya koma zuwa gurinsa da yake makwancinsa. Ya riga ya yi kashi a gurin, gurin ya riga ya yi laushi, yanda in ya durƙusar da gwiwarsa ba zai ciwo ba, ba zai wato gabu da ƙasa ko tsandauri ba, ya riga ya lallasa gurin. To shine aka cewa mutum idan ya saba da guri sai a ce kai ka saba da guri kaman raƙumi, duk inda ka je sai ka zo wannan gurbin naka ko gindin tiken naka ka tsaya. In akwai raƙuma, in kowanne akwai tikensa, za a kowa ya koma zuwa ga asalin tikensa ne ya tsaya. Kai ba ma raƙumi ba, tambayi iyayenmu Fulani, hatta dabbobi da ake kiwo irin su shanu haka suke, har raguna ma wani lokaci, kai har kaji ma haka suke komawa zuwa akurkinsu. To dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana haka. Amma wannan fa bai shafi mutumin da yake zuwa masallaci akan kari, wanda yana yawan zama a guri kaza ba. Amma misali da wani zai riga shi ya zauna sai ya zo ya faɗa, shine zai shafi wannan hadisin zai shafe shi. Kamar yadda na taɓa jin wani malami Muhammad Al-Amin Shanqiti, Muhammad Al-Mukhtar ibn Amin Al-Shanqiti, wani malamin hadisi kuma da fiqh, malami wani bawan Allah, na san kusan shi ɗan wani ɗalibai, yana aka tambaye shi lokacin ina gurin a Madina masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa me hukuncin irin waɗanda suke turowa a kama masu guri a masallaci su a ajiye musu darduma su ba wanda ya isa kuma ya zauna. Sai ce wannan zai iya shiga cikin faɗin Allah subhanahu wataala, wa man azlamu mimman mana masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun azim. Cewa nau'i ne na barin guri ka kuma ce ba za a ambaci Allah a gurin ba sai kai, wannan laifi ne. Amma mutumin da yake zuwa da wuri yake ka zama a gurinsa, wannan ba wani abun da ya zai ci ya shafe shi, balma wannan ai manƙaba ce a ce mutum ya zanto zuciyarsa tana kulle da san masallaci. Idan ra'aytum ar-rajula yata'ahalu al-masajida fashhadu lahu bil iman. Duk da cewa hadisin bai inganta ba, amma hadisi ne wanda ke da ma'ana. Don manzon Allah ce in kun ga mutumin da ke son masallaci, yake son alaka da masallaci, yana zuwa masallaci ko da yaushe, ku shaida cewa lalle wannan mutum yana da me imani. Me yasa na ce ko da hadisin bai inganta ba za a iya aiki da shi? Saboda a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin mutane guda bakwai da za su zamto ƙarƙashin inuwar Allah ranar da babu inuwa sai inuwarsa, akwai wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, akwai mutumin da yake zuciyarsa tana damfare da san masallaci. قال حدثنا زهير بن حرب قال حدثنا جرير عن عطاء بن السائب عن سالم البراد قال أتينا عقبة بن عمرو الأنصاري أبا مسعود فقلنا له حدثنا عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقام بين أيدينا في المسجد فكبر، فلما ركع وضع يديه على ركبتيه وجعل أصابعه أسفل من ذلك وجافى بين مرفقيه حتى استقر كل شيء منه، ثم قال سمع الله لمن حمده، فقام حتى استقر كل شيء منه، ثم كبر وسجد ووضع كفيه على الأرض، ثم جافى بين مرفقيه حتى استقر كل شيء منه، ثم رفع رأسه فجلس حتى استقر كل شيء منه، ففعل مثل ذلك أيضا، ثم صلى أربع ركعات مثل هذه الركعة وصلى صلاته، ثم قال: هكذا رأينا رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي. Malamin Abu Dawud an saba. Malamin Abu Dawud Zuhair ibn Harb قال حدثنا جرير، shine Jarir ibn Abdul Hamid, Ata ibn Sa'ib, Salim al-Barrad yake cewa ataina Uqba ibn Amr al-Ansari, Aba Mas'ud al-Badri kenan. Mun je gurin Uqba ibn Amr al-Ansari, Abu Mas'ud al-Badri, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, mutumin garin Madina. Fa qulna lahu, sai muka ce masa: haddisna an salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ka faɗa mana yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke sallah. Fa qama baina aidina fil masjid fakabbara, sai ya tashi tsakaninmu a cikin masallaci. Kaga sun tambaye shi ya musu bayani, amma sai ya ba su amsa da aiki, wanda ke gwada halaccin yin sallah dan koyar da sallah, ko da ba sallar mutum yake bisa haƙiƙa ba. Falamma raka'a wada'a yadayhi ala rukbatayhi, yayin da ya je zai ruku'i, kaga bai ambato mana ko ina ba, sai ya ambato mana gabar da yake so ya ambata. Wada'a yadayhi ala rukbatayhi, da ya je zai ruku'i sai ya sanya hannayensa akan gwiwoyinsa. Wa ja'ala asabi'ahu asfala min dhalika, amma kuma sai ya sanya wato hannayen nasa sun dan wuce kan wato gabar gwiwar, ma'ana kaga tafin hannun ne yake kan gwiwar, yayin da hannayen kuma su dan zoba zuwa ƙasa, yadda dai kuke yin taku sujadar, in ba kuma haka kuke yi ba ku gyara. Wajafa baina mirfaqaihi, kuma sai ya dan buɗe tsakanin a tsintsiyar hannunsa, kafaɗinsa, ba kafaɗa ba, tsintsiyar hannun, ma'ana bai haka ba ko sai me, sai ya dan buɗa su. Wa hatta istaqarra kullu shay'in minhum, har sai da komai ya daidaita, ba wai kawai yana haka sai ya ɗaga ba, ma'ana sai da ya nutsu. Thumma qala: sami Allahu liman hamidahu, da zai daga sai ya ce sami Allahu liman hamidahu. Fa qama hatta istaqarra kullu shay'in minhu, da ya tashi ma har sai da komai ya gama daidaituwa. Thumma kabbara wa sajada, sai kabbara sai kuma ya sujada. Wa wada'a kaffaihi al ardi, sai ya sanya tafukan hannunsa duka biyun akan ƙasa, ma'ana ba wai caka su kawai yayi ba, ba wai ɗan yatsunsa kawai ya jefa ba, ba kuma haka ɗora su haka yayi ba, haka yayi ya kifa su akan ƙasa hatta istaqarra, har sai da suka daidaita su ma. Thumma jafa baina mirfaqaihi hatta istaqarra kullu shay'in minhu. Haka nan da ya zo zai sujadar, ba wai ya matse ne ko ya shimfiɗa zira'insa ba, shi ma nan ma ya buɗe tsakanin mai mirfaqaihi hatta istaqarra kullu shay'in minhu, irin da yanda yayi a lokacin ruku'i. Thumma rafa'a ra'sahu, sai ya daga kansa, fajalasa, sai ya zauna, hatta istaqarra kullu shay'in minhu, har sai da komai ya gama daidaita. Fa fa'ala mithla dhalika aida, shikenan sai ta yin haka har a sauran guraren sallah. Thumma salla arba'a raka'atin, ma'ana yana cewa sauran rak'o'i guda hudun duka iri guda yayi, mithla hadhihi raka'a, irin wannan raka'ar. Fa salla salatahu, haka ne ya karasa sallarsa. Thumma qala, sa'annan ya ce: hakaza ra'ayna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yusalli, haka muka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yin sallah. Qala: babu qaulin nabi sallallahu alaihi wa sallama: kullu salatin la yatimmuha sahibuha tutammu min tatawwu'ihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce za mu ji zancen manzon Allah da manzon Allah yake cewa dukkan mutumin da yake sallah amma baya cika sallarsa sosai, to ranar gobe kiyama za a ɗiba daga sallolinsa da yake na nafila. Nan ana nufin sallar farilla, wanda baya cika sallar farilla sosai, ba wai wanda baya yin ta ba gaba ɗaya amma a ce yayi nafilfili, ba wai za a ɗebo daga nafila ne a zuba a mai da su farilla ba. A'a, misali a sallar nafila kana kulawa da tasbihi saboda ka tashi cikin dare kana roƙon Allah, ka samu nutsuwa, ka zama ɗan wani ɗan ƙaramin waliyi saboda a karɓi addu'arka. Amma a sallan farilla wanda ba abin da kake roƙa a ganinka, sai ka yi ta buli-buli. To in aka zo ranar gobe kiyama, maimakon a ce a baka a rubuta ka cikin waɗanda suke wasa da sallah, sai a ɗebo daga sallolin kancan na nafilfili, sai a ringa cika gaɓoɓin da suka samu tasgaro a cikin sallolin ka na farilla. Saboda Allah madaukakin sarki babu abin da yake so bawa ya je masa da shi kamar ya je masa da ayyukan da ya ɗora masa Na dole. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Ba wani abin da bawa na zai kusanci da ni kamar ya zo mini daga da ayyukansa waɗanda na cika masa. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Wannan ba yana gwada cewa nafilfilin ba sa da daraja ba ne ba, a'a, su ma in kana yin su Allah kuma zai ƙara son ka. Can na dole ne, amma waɗannan kuma suna ƙara maka matsayi a gurin Allah. Ba ma matsayi a gurin Allah ba, har suna cika maka kyawawan ayyukanka waɗanda suka samu tasgaro na wajibi. قال حدثنا يعقوب ابن إبراهيم قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا يونس عن الحسن عن أنس بن حكيم الضبي قال خاف من زياد أو ابن زياد فأتى المدينة فلقي أبا هريرة قال فنسبني فانتسبت له فقال يا فتى ألا أحدثك حديثا؟ قال قلت بلى رحمك الله. قال يونس وأحسبه ذكره عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن أول ما يحاسب الناس به يوم القيامة من أعمالهم الصلاة. قال يقول ربنا عز وجل لملائكته وهم أعلم انظروا في صلاة عبدي أتمها أم نقصها، فإن كانت تامة كتبت له تامة، وإن كان انتقص منها شيئا قال انظروا هل لعبدي من تطوع، فإن كان له تطوع قال أتموا لعبدي فريضته من تطوعه، ثم تؤخذ الأعمال على ذاكم، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. حدثنا يعقوب ابن إبراهيم الدورقي قال حدثنا إسماعيل ابن أولية، إسماعيل ابن إبراهيم ابن مقسم ابن أولية لقى يونس ابن يزيد عن الحسن ابن أبي الحسن البصري عن أنس بن حكيم الضبي. أنس ابن حكيم الضبي شي قلت قال شي خاف من زياد. شي الحسن ابن أبي الحسن البصري ya ji tsoron Ziyad ko Ibn Ziyad. Waye shi? Shi sunansa Ubaid Ibn Ziyad, ana ce masa Ubaid Ibn Ziyad ko Ubaid ibn Abi Sufyan ko Ubaid ibn Abi. Wani komanda ne cikin komandojin Yazidu dan Muawiya, wanda da suna tare a can ƙasar Sham. Da za a yi ta'asar afka majikan manzon Allah, sai ya turo shi a matsayin jagoran da zai jagoranci wannan abu. Shine aka mai da shi ya kuma gwamnan Basra, wanda daga nan ya tara runduna ta wanda ta yi aika aika da ta yi. Duk da ke cewa tarihin wato yana da tsawo, yana kuma da me da wato sarƙaƙiya. Don yanda abin yake shine a taƙaice, wanda suka kashe Sayyidina Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib su ne waɗanda suka yi ƙarya cewa su ne magoya bayansa. Su suka aika ya zo, su kuma da suka zo suka ga babu wato babu ƙofa, sai suka juya suka ce su ne kuma magoya bayan wannan mutumin, su ne kuma suka je suka kashe shi. Wanda a cikin zantukansa, kamar a cikin Nahjul Balaga na Ibn Abdul Hadid al-Mu'tazili, zaka ji yana sukan su, ya ce kun tura in zo kuma kun zo kun ha'ince ni. Wanda hakan na littafin tarihi na suna da shi'a suka ambato. Saboda haka yanda abin ake faɗa ba wai kawai wai sahabban manzon Allah ne suka kashe shi ba, babu hannun ko ɗaya cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan zancen. To shi wannan ana Alhassan cikin manyan bayan Allah ne. Kun san sarakuna ba sa wato shiri sosai da bayan Allah na gari. In galibi ko kai malami ne, in kana so ka samu shiga gurin su shine ka bi ra'ayinsu ko ka goya musu baya ko ka ringa yin abin da suke so a gurin su, shine mutumin kirki. Amma duk wanda zai ce Allah ya ce Annabi ya ce, to dole wani lokaci zaka ringa cin karo da me da manufofinsu da tsare-tsarensu da abin da suke so. Shi kuma shugaba duk inda yake baya so ya ga wani yana botsare masa. Shi yasa ma aka ce mu bi su koda kuwa akwai cutarwa ga, saboda idan muka yi musu tawaye abin da zai biyo baya sai ya fi sai ya muni. Kaga Bilqis, ko in ma ba inganta cewa ita ba ne ba, Malikatu Saba ta san halin su sarakuna. Shi yasa lokacin da aka ce mata gafa an turo wasiƙa daga Suleiman cewa ta zo, ta tambayi fadawanta suka ce kai rabu da shi da Allah, nanu uli quwwatin wa uli ba'sin shadid fal amru ilayki madha ta'murin. Sai ta ce musu kai ba haka ake ba, innal muluka idza dakhalu qaryatan Afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun wa inni mursilatun ilayhim bi hadiyatin faraji'atun min ma. Haka ne tace kaga ku bi su a hankali. To amma Allah shahid shi Al-Hasan ibn Abdul Hasan al-Basri, wasu daga cikin tabi'ai ba su yi zaman daɗi da wasu daga cikin sarakuna ba, saboda yadda suka yi hannun riga da tsarin manzon Allah tun farkon lamari. Kun san duk lokacin da aka sami jagora to nagari, to bana bayan da wahala kai na me. To kwandama a ce a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce al-khulafa'ur rashidun za su zamto akan tsarinsa, tunda manzon Allah ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. Amma tun daga karɓan jagorancin wasu waɗanda ba khalifofi ba, al'amarin bai zamto yana da nagarta irin na zamanin khalifofi ba. Yanzu ko a zamanin mu daular shi Usman bin Fodio da aka yi, ai kaga matsalolin daular ta fara samun matsala ce tun daga karɓan Muhammad Bello dan shi, duk da yake cewa kuma shi ma malami ne, amma tun da aka ɗan yi wani walawala haka ko maimakon a bawa shi Abdullahi Gwandu wanda shine ya fi cancanta, aka yi wani dabara irin ta yan kitchen cabinet haka ne aka mai da wani abun, sai abubuwan suka shiga cikin wani irin yanayi daga farko farkon lalacewar tsarin sarauta kina ƙasar mu ta Hausa. To Ibnu Ziyad shi na wanne wanda gaskiya azalimi ne, ɗan ta'adda ne. Saboda haka shi Alhassan da ya ji tsoron Ibn Ziyad kawai sai ya rabu da inda yake, ya ƙaurata zuwa garin Madina, tunda shi a can Basra yake a yankin Iraki. Fa'ata al-Madinata falaqiya Aba Hurairata, sai gamu da Abu Huraira. Kala ce farasabani fantasabtu lahu, sai tambaye ni ni wane ne, faɗa min me kai waye, arif bi nafsika. Wannan yana daga cikin salo mai kyau idan ka gamu da mutum ya kamata ka san shi gabanin kai me kai alaka da shi. Yana daga cikin kurakuran wani lokaci idan wani ya buga maka waya, in ka ce waye ne sai ya fushi, kai ba za ya kamata ka san da wa kake me kake mu'amala. Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai je aikin haji, da ya gamu da wasu mutane sai ce mal qaw, su waye ku? Suka ce mu ne wane ƴaƴan wane. Sai suka ce wa man anta, kai ma kuma kai waye? Kala ana rasulullah, ya ce ni ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Farafa'at imra'atun ghulaman, sai wata mata ta daga wani yaron ta ce ya rasulullah ali hadha hajjun, wannan in ya je aikin haji aikin hajjin sa yayi? Kala na'am walaki ajrun. Sai manzon Allah ce eh, aikin hajjin sa yayi, amma yanzu ba a rubuta masa lada ko zunubi, ladan naki ne, ladan naki ne. Wannan yake gwada muku muhimmancin ku ringa sa ai ƴaƴanku su ringa ayyukan alheri. Yanzu in ka je da yaronka masallaci yayi sallah, saboda haka ladan sallah naka ne. Idan ka sa shi azumi, ladan azumin nasa ne. In ka sa shi wani aikin alheri, ladan naka ne. Ko biyayya ka sa ya sai wa mahaifiyarka, ko kika sa shi yayi wa mahaifinsa biyayya, ladan wannan aikin mai naka ne. Saboda haka mahallin shahid ne cewa mata ta bai manzo Allah man qawm ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ana gwada mana lokaci yayi, kuma wannan hadisin ba zai yi mu karanta shi yanzu ba. An mu karanta shi kuma me ba za mu ba shi haƙƙin sa yanda ya kamata ba, ko ma dai can din mu karanta ba za mu karanta ba shi haƙƙin sa yanda ya kamata ba. Za mu faɗi iya abin da za mu iya ne, amma bari mu dakata a nan gurin. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, أستغفرك وأتوب إليك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الصالحين. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام والمسلمين بسوء فرد عليه كيده واجعل كيده في نحره واجعل تدبيره تدميره. اللهم إن اليهود والنصارى قد طغوا وبغوا وأسرفوا، اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم، اللهم اقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.